Ya Ubangiji, ka nuna mana alherinka.
Kaunataccen Ubangiji, barka da warhaka, godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 22 cikin wata na takwas, wato watan Agusta, a cikin shekara 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin Abincin Yini da a Turanci ake kira Open Heavens Devotional, wanda Pastor E.A. Adeboye na RCCG ne ya rubuta. Kan jawabinmu a yau ita ce riƙe daram rai madawwami. Rike daram rai madawwami, wato a riƙe madawwamiyar rai daram, kada a sake. Karatu da aka ba mu a yau yana daga Matthew Sura 24 aya 2 zuwa 13. Matthew Sura 24 daga aya 2 har zuwa 13. Karatu na nan kamar haka. Amma ya amsa musu ya ce, "Kun ga duk waɗannan ko? Hakika ina gaya muku, ba wani dutse da za a bari nan a kan ɗan'uwansa ba a baje shi ba." Yana zaune a kan Dutsen Zaitun, sai almajiransa suka zo wurinsa a kaɗaice suka ce, "Gaya mana, yaushe za a yi waɗannan abubuwa? Mecece kuma alamar dawowarka da ta ƙarewar zamani?" Sai Yesu ya amsa musu ya ce, "Ku kula fa kada kowa ya ɓad da ku, domin mutane da yawa za su zo da sunana, suna cewa su ne Almasihu, har su ɓad da mutane da yawa. Za ku kuma riƙa jin labarin yaƙe-yaƙe da jita-jitarsu. Kada fa hankalinku ya tashi, don lalle ne a yi haka, amma ƙarshen tukuna. Al'umma za ta tasar wa al'umma, mulki ya tasar wa mulki, za a kuma yi yunwa da raurawa ƙasa a wurare daban-daban. Amma fa duk wannan masomin azaba ne tukuna. Sa'an nan za su bashe ku, a kuntata muku, su kuma kashe ku, duk da al'ummai za su ƙi ku saboda sunana. A sa'an nan da yawa za su yi tuntuɓe, su ci amanar juna, su kuma ƙi juna. Annabawan ƙarya da yawa za su fiffito, su ɓad da mutane da yawa. Saboda kuma yaɗuwar mugun aiki, sai ƙaunar yawancin mutane ta yi sanyi. Amma duk wanda ya jure har ƙarshe zai cetu, wato zai samu ceto. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa a wannan ranar. Nasi kuma yana daga Timoti ta fari Sura 6 aya 12. Nasi na daga Timoti ta fari Sura 6 aya 12. Aya 12 ya ce, "Ka yi fama, faman gaske saboda bangaskiya, ka riƙi rai madawwamin nan wanda aka kira ka saboda shi, sa'ad da ka bayyana yarda, kyakkyawan bayyanar yarda a gaban shaidu masu yawa." Timoti ta fari Sura 6 aya 12. Ka yi fama, wato ka yi gwagwarmaya, ka yi fama, faman gaske saboda bangaskiya. Ka riƙe rai madawwamin nan wanda aka kira ka saboda shi, sa'ad da ka bayyanar yarda, kyakkyawar bayyana yarda a gaban shaidu masu yawa. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kan jawabinmu ya ce, riƙe daram rai madawwami, riƙe daram Rai madawwami. Bari mu ji saƙon da Ubangiji Allah ya bayar a yau. Kaunataccen Ubangiji, yakan zama gaskiya cewa Iblis yana iya ya ƙwace mana rai madawwami, wato ya yi mana fashi, ya ƙwace mana rai madawwami, yakan iya ya zama gaskiya. Amma abin gaskiya ne kuma cewa da yawa cikin rashin sani su da kansu sukan ɗauki rai madawwami su miƙa wa Iblis, ba wai ya yi fashi ko ya ƙwace ba. Menene dalilin nan? Idan muka duba Romawa Sura 8 aya 31, Romawa Sura 8 aya 31 ya ce, to menene za mu faɗa game da waɗannan abubuwa? Idan Ubangiji Allah yana mara mana baya, to wane ne zai iya gaba da mu? Wa zai iya jayayya da mu idan Ubangiji yana tare da mu, yana mara mana baya? To, martanin wannan tambaya ita ce babu wanda zai iya jayayya da mu muddin muna tare da Ubangiji Allah kuma yana mara mana baya. Sai dai mu da kanmu mu yi jayayya da kanmu. Mu da kanmu mu yi jayayya da kanmu. Kaunataccen Ubangiji, idan aka duba har yanzu a Romawa Sura 5 aya 19, Romawa Sura 5 aya 19, za mu ga cewa Littafi Mai Tsarki ya ce, ta dalilin rashin biyayya mutum ɗaya, wato ta dalilin rashin biyayyan Adamu da Hawwa'u, sai duka jama'a, ɗimbin jama'a suka zama masu zunubi. Hakan nan kuma, kaunataccen Ubangiji, Roma Sura 5 aya 19 har yanzu yana gaya mana cewa bisa ga biyayyan mutum ɗaya, wato Yesu Kiristi, dimbin mutane kuma suka zama adilai. Za mu ga wannan a Roma Sura 5 aya 19, Roma Sura 5 aya 19. Kaunataccen Ubangiji, akwai abin da za mu gani a nan, shi ne a lura cewa akwai abin da ya fi zunubi tsanani ko zurfi. Wato menene tushen zunubi? Wannan shi ne rashin biyayya. Duk sa'ilin da za a ce da mutum mai zunubi, to za a ga cewa abin ma'ana ita ce rayuwan irin wannan da ake kira mai zunubi, akwai rashin biyayya cikin rayuwan. Abin bayani shi ne, ikon zunubi yakan kasance ne a cikin rashin biyayya. Ikon zunubi yana kasancewa a inda aka samu rashin biyayya. Idan muka duba inda muka karanta yanzu a Roma Sura 5 aya 19, Roma Sura 5 aya 19 ya ce, bisa ga rashin biyayyar mutum ɗaya, ɗimbin mutane sun zama masu zunubi. Amma kuma bisa ga biyayyar mutum ɗaya, wato Yesu, ɗimbin mutane suka zama adalai. Don haka wannan ya nuna cewa rashin biyayya ita ce tushen zunubi. Duk inda babu rashin biyayya, to za a ga cewa babu zunubi. Kaunatattun Ubangiji, mai sauraro, bari mu dubi wata darasi, wata nasi kuma mu ga yadda Ubangiji yake tunanin zunubi ko kuma yadda ya ga zunubi. Za mu ga cewa Ubangiji Allah yana ga rashin biyayya kaman, yana ga rashin biyayya yana ɗaya daga hanyoyi na rena shi. Inda aka ga rashin biyayya, za a ga cewa an rena Ubangiji Allah. A littafin Samaila ta Fari Sura 15 aya 22 zuwa 23. Samaila ta Fari Sura 15 daga 22 zuwa 23 ya ce, sai Samaila ya ce, me Ubangiji ya fi so, biyayya ko kuwa sadakoki da haɗaya? Ya fi kyau a yi masa biyayya da a mika masa haɗayar tumaki mafi kyau, gama tayarwa kamar zunubin bokanci take, taurin kai kuma kamar bautar gumaka yake. Kamar yadda ka ki umarnin Ubangiji, haka nan shi ma ya ƙi ka da zama sarki. Wato inda muka karanta Samaila ta fari Sura 15 daga 22 zuwa 23, za mu ga cewa Annabi Samaila yana magana, yana nanatawa cewa biyayya ya fi haɗayu da sadakoki ga Ubangiji. Wato Ubangiji Allah ya fi so mu zama masu biyayya akan mu zama masu sadaka da haɗayu. Abin nufi shine komin sadaka da haɗayu da muke wa Allah, idan ban ma biyayya ba, to ya zama banza. Kaunataccen Ubangiji, a bayyane abu ɗaya da zai iya hana mu rai na har abada, wato rai madawwamiya, shine rashin biyayya ga kalmar Ubangiji. Ni kuma Baba Adeboye, a tunanina rashin biyayya ga kalmar Ubangiji ita ce tushen dukan zunubai a gurina. Don haka, kaunataccen Ubangiji, tambaya ita ce, ana rashin biyayya ga Allah ne wanda kuma ana cewa shine Uba? Wato kaunatacce, ana ce Allah Uba ne amma kuma ba a masa biyayya? Tambayan gare mu kenan. Hakan nan kuma kaunataccen Ubangiji, har yanzu ana tambaya ko akan yi jayayya ga Ubangiji bisa kalmarsa. Ana jayayya ga Ubangiji a bisa kalmarsa. In littafi ya ce mu biya zakka, sai mu ce a'a, ba haka ba, tsohon alkawali ne, kaza kaza. Muna irin wannan har yau da Ubangiji bayan mun ce mun karɓe shi ya zama Ubangijinmu? Kaunataccen Ubangiji, har yanzu ana tambaya, shin muna gamsuwa da umarnin Ubangiji? Abinda ya ce kul, abinda ya ce i, muna biyayya ga wayannan, ko kuma muna cewa a'a, wayannan ka'idodin Ubangiji wahala ne a gare mu? Tambaya da aka yi mana kenan. Kaunataccen Ubangiji, a wannan zamani za a samu membobi na ikkilisiyar Ubangiji wayanda ba sa gamsuwa da dokokin Ubangiji kuma suna sakaini da umarnin Ubangiji, wato ba sa riƙe umarnin Ubangiji kamar yadda ya dace domin su yi biyayya cikin tsoro da ƙauna. Don haka ni Baba Adeboye ina amfani da wannan madadi domin in shawarci kaunatacce mai sauraro, kada a haɗa kai da irin wayannan mutane, wato irin mutanen da suke musunta kalmar Ubangiji, mutanen da ba su ɗaukan umarnin Ubangiji su yi biyayya da shi, kada a haɗa kai da irin wayannan mutane. Kaunataccen Ubangiji, rai madawwamiya gaskiya ne, a bayyane take. Don haka kada a yi wasa a yi rashin wannan. Bari a ga cewa an riƙe daram rai madawwamiya ta wurin biyayya ga kowane kalma na Allah Ubangiji. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan. Amin. Inda aka ja hankalinmu a yau addu'a ne. An ja hankalinmu mu yi addu'a cewa, Uba, ina roƙonka ka bani alherinka wanda zai sa ni in zama cikakken mai biyayya cikin dukan al'amuranka. Hakan nan kuma in samu rai madawwamiya a cikin sunan Yesu. Amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka ka bani alheri Domin in zamanto mai cikakken biyayya cikin dukan al'amuranka. Hakan nan kuma in samu rai madawwamiya a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka ba mu karatun shekara, karatun bishara shekara, muna cin gaba da Zabura. Zabura Sura 120, Zabura Sura 121. Wato surori guda biyu aka ba mu karatun bishara cikin shekara. Zabura Sura 120 da kuma Zabura Sura 121. Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya kawo mana sako akan mu riƙe daram rai madawwami, mu riƙe wannan rai na madawwamiyar rai, mu riƙe ta daram. Bari wannan Lahadi, farkon kwanan mako, ya zama mai alheri, mai wadata. Mu tabbatar mun yi sujada ko bisa ga na'ura ko kuma mu je haikalin Ubangiji domin a yi zumunta da tare da 'yan uwa. Wassalam, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu sake jin wata fasara. A mori wannan Lahadi.